A yau Lahadi, 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba, tarihin miladiya shekara ta 2025. Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana gabatar da matsayinta kan masu furta maganganu na rashin ladabi ga janibin shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsayin Majalisar Shura gashi nan zai zo kamar haka. Na ɗaya, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana tabbatarwa da jama'a cewa matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na girmamawa, na girmansa da ɗaukakarsa da martabarsa abu ne wanda yake wajibi ga dukkan musulmi ya imani da shi. Duk wani musulmi dole ya riƙe cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi, ya fi iyayensa, kuma ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci ne da za a ce a kawo ayoyi ba, duk ayoyi da suke nuna martabar manzon Allah duk ga su nan, duk muna ta karanta su. Na biyu, wajibi ne ga dukkan malamai da su dinga kiyaye harsunansu lokacin da suke bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba kowace kalma za su ɗora wa Annabi ba. Sannan dukkan lafazi da babu martabawa ko girmamawa a cikinsa, to haramun ne ga mai wa'azi, wato in dai ba girmamawa ba ladabi a cikin wannan lafazin, to haramun ne ya danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kalmar da za ta fuskance shi ya zama kalma ce wacce take kyakkyawa cikin ladabi da biyayya. Na uku, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama sama yake da matsayin dukkanin annabawa. Ballantana wani mutum da zai zo yi magana, shi ba annabi ba, shi ba wani wato mai wani matsayi ba, ballantana ya zo ya ce zai magana ta ganin dama akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ba kowace sifa ko lafazi da aka danganta wa annabawa ba za a ɗauki wannan lafazin a danganta wa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowane lafazi za a kira shi da shi ba. Idan mun duba a cikin Alkur'ani, dukkan annabawan nan Allah ya kiraye su da sunansu. Ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, ya Adamu, duk haka Allah yake gaya musu. Amma babu a cikin Alkur'ani ya Muhammadu kawai, babu shi. Sai dai Allah ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. In ka ji Allah ya ambaci manzo Allah, to ƙarshe sai yayi bayani. Yace wa ma Muhammadun illa rasulun, ko Muhammadun rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka babu wani wato wata kalma wace wato Allah ya danganta wa manzon Allah wacce babu ladabi a cikinta. Allah shi ya fi manzon Allah, shi ne kaɗai sama da shi. Kamar yadda Imam Yusuf Nabhani yake cewa fa wakallahu wal baraya wara'u. Amma haka Allah shi ya halicce shi, amma kuma yake girmama shi saboda ya ba shi wannan girma. Sannan Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ba ta da wani haɗin kai da wata ƙungiya ko wasu mutane a wajen ɗariƙar Tijjaniya don yaƙar wata ƙungiya ko wasu mutane akan manufofinsu. Amma hakan bai hana wato wannan wato mu Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya ba mu yaƙi duk wanda ya zo da abin da ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba wa koyarwar manzo Allah ba za mu yarda da shi ba. Sannan na biyar, muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki mataki akan duk wanda aka same shi wato Da irin wannan lamari na lafazi mara kyau ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan majalisar shura tana kira ga gwamnati da ta yi doka ta yin wa'azi da wato hudubobin juma'a da kuma karantarwar littattafai domin kare afkuwar irin waɗannan wato kalmomi a nan gaba. Idan aka ce da doka kuma kowa ya san akwai doka, to kai an aka ce ma ka faɗi wani abu ba za ka faɗe shi idan ka san akwai dokar da za ta hukunta ka. Shi yasa majalisar shura take kira gwamnati ta yi wannan dokar. Sannan majalisar shura tana kira ga al'umma cewa a tara hankali waje ɗaya, kar a ɗauki doka a hannu, a bawa hukuma ta yi hukunci da kanta. Ba wai kowa ne in an ce kowa zai ɗau hukunci a hannunsa to abin zai zama wato fauda, zai zama hayaniya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya kare mu daga zamiya. Duk wanda suke cin zarafi ko suke dangana wata kalma mara kyau ga manzo Allah, Allah ya mana maganin su. Allah ga kanan ga su, ga kanan ga su. Kuma muna ƙoƙari muna kira da cewa ita gwamnati muna mata addu'a Allah ya sa wato ya ba ta dama ta yi abubuwan da za su amfani jama'a, ta kuma yi hankali, ta kuma yi nazari kyakkyawa a cikin wannan matsala, kuma ta yi hukunci da ya dace. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. A taƙaice wannan shine matsayi na majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shugaban majalisa Halifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara masa lafiya. Assalamu alaikum.